أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا لهدي 3 ga watan Jimada Athaniya, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 1, shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin littafi na Mas'uliyatul Aba Tujahal Auladi na babban malami Dr. Abdurrab Nawabuddin hafizahullah, shafi 217. Wa anna dawral aba'i fi tarbiyatil auladi, anan za mu tashi. Wa anna dawral aba fi tarbiyatil auladi asasun la yudari'uhu dawrun akhar, la siyama fi umqi at-ta'thir wa quwwati at-tahwir, lima lil aba'i min khasa'isa wa awamila tatawafar wa tatadafar li tahqiq al-ahdaf at-tarbawiyya. Inda mun yi wannan a satin da ya gabata, ko mun yi wannan gaban, a gaba na ƙasa za mu tashi. Wa anna salahal aba, ko wa anna salahal aba'i wastiqamatuhum wastimsakuhum bid-din al-qawim wal huda ko wal hadi al-mustaqim matlabun asasun, فبصلاحهم يصلح الله ويصلح الله الولد. وصلاح الآباء أسلوب في التربية، وهو أسلوب القدوة العملية التي ينتفع بها الولد. Malai ke faɗi daga cikin abubuwan da muka karanto a littafi, yana ɗan gaya mana abun da muka yi a baya a taƙaice, abubuwan da littafi ya ƙunsa. Mun gano cewa gyaruwan iyaye, iyaye su zama mutanen kirki, bayin Allah masu tabbatar da tauhidi, wanda suka san arkanul Islam da sauran abubuwa, ƙoƙari ɗabbaka sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, har su zama mutanen kirki a ɓangaren mu'amalansu da maganganunsu da duk abin da za su yi. Babu ƙarya a ciki, babu yaudara, babu annamimanci, babu ghiba, babu ghish, babu duk abubuwa da ake magana babu su. Sun ɗauki abin da ya shafi al-ikhlas, amana, su wato kiyaye haƙƙin maƙwabtaka, waɗannan to ya zama bawa ne wannan uba, uba ne salih. To kasancewansa salih ne shi uba, wastiqamatihim, da kuma kasancewa uba ya tsaya daidai akan addini, wastimsakihim biddini, da kuma riƙonsu ga addini alƙawimi wanda yake daidai, wal hadayil mustaqim, da kasancewansu akan shiriya wanda take daidai, matsalabun asasiyun ko asasun, wato abun nema ne wanda ginshiki ne na wanda ake nema a tarbiyya. Fa bi salahihim, da kasancewa uba bawan Allah mutumin kirki, shi ma yasluhu Allahul walada, Allah zai gyara wannan ɗan. Domin za ga da yawa mutanen kirki, ‘ya'yansu sukan kasance mutanen kirki. Iyayen banza, ‘ya'yansu ma sukan zama haka. Za ga kaman gado abubuwa ake yi na yau da kullum. To mala yake nufi kenan, uba ya zama mutumin kirki, to yana da tasiri wajen tarbiyyantar da ‘ya'yansa. Zai yi tasiri sosai a lokacin da yake ɗabbaka sunna, yara suna gani za su koya. A lokacin da suka ga yara suna yin wani abu addini ya zai gaya musu wannan abu ba kyau, kaza yake da kyau, to zai ƙoƙari shi ma a lokacin da yake yi, to Allah zai taimake shi ya gyara yaransa su zama mutanen kirki. Wa salahul aba'i uslubun fit tarbiya, wato gyaran iyaye wato abu ne wanda yake mai kyau a ɓangaren tarbiyya, su kasance mutanen kirki. Wa huwa uslubul qudwa al'amaliya, shine wato ya zama uslubi ne na koyi a aikace. Za ka ga yara da yawa suna koyi da iyayensu a aikace, kamar yadda muka faɗa a baya. Wasu abubuwa har za ka ga na ɗabi'a yara suna koya a hannun iyayensu ba tare da ma iyaye sun koya musu ba. Har a satin da ya gabata na ga ko da wata tafiya uba yake yi, sai ga 'ya'yansa wani Ya koyi wannan tafiyan. In magana yake yana wasu abubuwa, sai ga yara sun koya. In ina ina uba yake, sai ga yara su ma suna wa'annan abubuwa. To musamman kuma abubuwan da su suke gani uba yana aikatawa a gabansu, ayyukan alkhairi. Misali, kullum suna gani duk sallah za su ga ya sayo abinci, ce a kai ma gidan wane makwabci, a kai gidan wance, a kai gidan marayu, a sai kaya na sawa, zannuwa da shaddoji, ana kai ma wane, yara suna kallo. To ran da suka girma su ma suka samu dukiya, to ba za su manta da wannan da baban nasu yake yi ba, saboda ya yi musu tasiri. Su kila ma ake aika suke yin wa'annan al'amuran alkhairi. To sai ga za su ji kunya wanda suke ba kullum kullum da babansu yake da rai, kuma wannan ɗiya suna da halin yi bayan baba, gobe su haɗu da shi da sallah bai ba su komi ba. Zai ji nauyi cewa kullum shi ake aika ya kai ma Alhaji wane, ya kai ma hajiya wance, ya kai ma gogo wance, ya kai ma inna wance. Shikenan bayan shi mai gidansu babansu ya rasu, an san kuma yana da hali, a yi sallah kuma su haɗu da shi kawai sai gaisuwa, zai ji nauyi. To kaga zai ci gaba da wannan aikin. Kaga waye sanadi? Baba. Shine ma'anan uslubi kenan na ƙuduwa. Shi yasa za ka ga kamar yadda na faɗa, a ƙasashen kamar Larabawa, duk aikin da suke yi na alhairi sukan janyo 'ya'yansu a ciki, ba sa barin su a baya. Duk aikin alhairi za ga uba ya sa 'ya'yansa a gaba, ya kai su masallaci, sun shimfiɗa sufura a azumi, sai ce tura su, ce to ku je can wurin alwala, duk wanda ya fito alwala zai shigo masallaci, ku jawo mana shi ya zo nan domin mu samu lada. Sai ga yaro ɗan ƙarami wani da ƙyar ke ma iya magana, kana fitowa sai ga ya kama hannunka sai ya jawo ka, saboda baban ya gaya masa. To za a yi ta yi, za a yi ta yi har su zama sun girma, su ma sun kawo. To sai zama uban kawai yanzu shi kawai zai taimaka ne, su suke yin komi. To ran da babu uban za su ci gaba da wannan aikin da baban yake yi. To kaga shi ya koya musu, kuma in su yi shekara misali 80 suna yi, bayan ya rasu kullum zai dinga samun lada abin da ya koya ma ‘ya'yansa. Shine alƙuduwa kenan, uslubun ne asasi, ya zama alƙuduwa al'amaliya allati yantafu biha alwaladu, wanda ɗa zai amfana da shi, la siyama fi marahil siba al'ula, musamman a lokacin da yake tasowa yana garami, zaga yana koyi da babansa ko da mamansa sosai sosai fiye da kowa. Shine marahil asiba al'ula bi tariqil muhakati, ta wajen kwaikwayo, wata qalidi, da yin taqalidan shi. Taqalidi shine ya ga ubansa yayi abu, shi ma yayi, ya ga baba yayi kaza, shi ma yayi. Abun mamaki, za ka ga in kana cikin gari, in yara suna wasa, za ka ga wasan mota suke yi. In ka je ƙauyuka za ka ga wasan noma suke yi su ma, garma za a ɗauko a yi ta kunya. In ka je Fulani za ka ga su ma wasan kiwo suke yi, saboda abin da suka gani iyayensu suna yi. To yanzu ne dai ba mu san yaran birni kuma su me za su koya a hannun iyayensu wanda suke gani. Amma na'am, tunda babu wata al'ada za ka ga tsayayya da za su dinga gani a babansu, wanda in yara suna wasa za ka ga al'adan da suka taso ana yi. In ka je za ka ga misali a gida a Fulani a can a rugage, za ka ga itace suke zuwa su ɗan yanko yanayin irin hadda ƙaho, hadda abun nan kamar saniya, su tattara su a yi ta kiwo, ashe za a fita kiwo. Wasu su yi su da taɓo kamar saniya su kwaɓa shi, wasu kuma da duwatsu suke yi, wasu da ‘ya'yan kaɗanya. Haka dai sai ga nashi shanunsa, ga nawa ne, za a fita kiwo, za a yi tasa, duka irin wannan. In ka je ƙauyuka za ka ga yara da noma su ma ga yauna suke yi, ga gonansu, ga abin nan, suna ɗan abun nan suna koya wa'annan. Wasu kuma sai ga gini suke koya. To kaga duka dariq almuhakati ne da kuma taqalidi. To daga nan wasu suke koya wa'annan sana'o'i. Na'am. Eh, suna fareti. To kaga in ka je barak na soja, in ji wi commander, za ga yara su ma suna fareti, saboda abin da su ma suke gani babansu yana yi kenan. To kaga su ma abin da suke yi kenan. To duka abin da mutum yake yi, to kaga yara suna koya. In ya dawo yana shan taba, yana ajewa, yana shiga ɗaki, shi ma ɗan zai ɗauko ya sa a baki, don ya ga abin da baba yake, ya ɗauka kawai hayaƙin nan shi ma abu ne mai kyau. Sai dai in baba, shi yasa wasu iyaye da yawa ɓoyewa suke in suna irin wa'annan shan a wa'annan abubuwa, masu wayo kenan. Za ka ga ɓoyewa suke yi a gaban yaran su, ba sa shan taba, saboda yaro shi duk abin da ga baba yana yi, to na abun fa yana da kyau a wurinsa, to zai kwaikwayi wannan abun.
التي ينتفع بها الولد لا سيما في مراحل الصبا الأولى بطريق المحاكاة والتقليد وبطريق الحمية، da kuma ta hanya ta alhamiya. Mai alhamiya? Kishin abun da ka taso kaga ana yi a gidanku. Shine Allah ya faɗa hamiyatul jahiliyatul ula, wato kaman ƙabilanci kenan. Za ka ga kowane yaro yana ƙoƙari ya ga abun da babansa yake yana gani shine babban abu. To alhamiya ɗin nan shine wato yana ƙoƙari ya yi kishi da abun da ya taso ya ga ana yi a gidansu, wattafakhur, kuma yana alfahari da shi ma, bi ma'athiril aba, da abin da iyaye suka taso suna yi, gurbin abin da suke yi. Idan kiwo suke yi, yana alfahari da wannan kiwo. Idan aiki suke yi, yana alfahari da wannan kiwo. Kowane irin sana'a ko kowane irin abu sai ga yana alfahari, sai ga wannan fa na gada kakanni da iyaye ne. To kaga kenan shine muhakat kenan, da kuma alhamiyya wa tafakhuri bi ma'athiri al'aba. Da ga yana alfahari da shi ma abin da babansa yake yi, in kasuwanci ne yana alfahari da wannan kasuwanci. An gaje Kano kaman Kantin Kwari, za ka ga 'yan kasuwa manya-manya dukkan sun gado ne daga kakanni da iyaye, kuma suna alfahari da wannan kasuwancin tasu. To mafi yawa aikin gwamnati ne shine ba a iya gado, sai dai ka yi karatun irin idan za ka ga wani gida in suna karatu sosai, doktoci, sai ka samu a ce mutum biyar, shida dukkansu suna da PhD, saboda kowa yana so, saboda babansu haka suka taso suka gani yana karatu, su ma kowa yana so ya zama wannan. Sai ga wani gida gaba ɗaya likitoci ne. Na so wani gida sun kusan 'ya'yansa sun kai guda huɗu, dukkansu likitoci ne mata kuma abin nan. To kaga kenan za ka ga suna alfahari da waɗannan al'amura da iyayensu suke yi. Wa huwa nafi'un mahmudun, malai ce wannan abun abu ne mai amfani kuma abu yabo ne, in kana fil fada'ili. Amma fa idan abun da ake alfahari da shi ɗin, abin da aka samu iyaye suna yi akan abin da yake mai kyau ne, shine alfada'il, abin da yake mai kyau ne, ba mummunan abu ba, maganan shan taba ba ko caca ko wani abu kuma, to nan kuma bai da kyau mutum yayi koyi da shi ko yayi alfahari da wannan. Shine in kana fil fada'ili, to kai kwaikwayo da iyaye, ai alfahari da abin da suke yi idan abu mai kyau ne ko sana'a ko wani abu, to wannan yana da kyau. Amma a saɓanin haka, misali wata ɗabi'a ne mara kyau, to wannan kuma addini baya son wannan, ba a koyi da iyaye a wannan ɓangaren. Sai a yi ƙoƙari su kuma idan mutum ya kai wani matsayi, sai ya ƙoƙari shi kuma ya ɗauki ɗabi'a mai kyau. Kenan mun koyi wannan a littafin inda muka karanto a baya. Daga cikin abubuwan da muka koya a wannan littafi, anna tarbiyatal auladi ala al-aqidati al-islamiyya wa mustalzamatiha matsalabun asasiyun wa maqasadun tarbawiyyun jalilun. Wato tarbiyyantar da yara akan aqida ta musulunci da abin da aqida ta ƙunsa, to lallai abun nema ne wanda yake ginshiki ne da ya kamata duk wani uba ya yi ƙoƙari ya dinga lizimta ma 'ya'yansa wannan. Kuma manufa ne a ɓangaren tarbiyya mai girma, domin aƙida ita ce za ta tsare ɗa daga aikata wasu abubuwa. Muka kalli Luqman, farko abin da ya yi ma ɗansa, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kaga wannan aƙida kenan. Wa mustalzamatiha, abin da aƙida ta kunsa, sai sallah, ya bunayya aqimis salata, kaga sai ya zo ka tsaye da sallah. Yace kuma sai daga cikin mustalzamatuha akwai almuraqaba, innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Mustalzamatul aqida. Daga cikin abin da mustalzamatul aqida din, la tamshi, kada kai tafiya marahan, kana mene jiji da kai. Waqasid fi mashika, kai tafiya kamar normal mutum, ba mai girman kai ba, ba kuma kamar mara lafiya ba. Waqasid fi mashika waghdud min sautika, ka dinga rintse sauti. Wala tusair khaddaka linnasi, kada ka ga mutane kai dan wane ne kawai ka kawo da kai. Duka wannan mustalzamat na aqida ne. Bayan aikata ayi aqida, wato me sunansa, tauhidi, ibada, sai kuma mu'amala. Duka sai da ya koya ma ɗansa wa'annan al'amura a rayuwansa gaba ɗaya. Shi yasa ake kiran shi Luqmanul Hakim, wato yayi mai hikima wanda yake sanya abu a inda ya kamata. A lokacin da yaro yake bukatan abu, a lokacin ya gaya masa waɗannan al'amura. To manufa ne a tarbiyya mai kyau idan har mutum ya tarbiyantar da yaransa akan aƙida, to ko baya nan Ya samu ya dasa masu wato ginshiki mai kyau a yadda ake so mutum ya zama, zai zama baya tsoro in ya bar gida ko kuma ya tura yaro wani wuri, baya tsoro yaro ba zai cutar da shi ba a dukiyansa ko a wani abu nashi. Min za ga yanzu abin mamaki, wasu iyaye suna tsoron aje wannan wayan a falo saboda akwai ɗa zai zo ya ɗauke, ɗan da suka haifa. Wallahi suna tsoron aje waya, da sun aje ɗaukewa yake yi. iPad kullum wani silin yake shiga ya faɗa ɗakin babansa ya ɗauki masa kaya. Kaga daga me? Daga tarbiyyar da ya samu. Shi yasa Annabi Ibrahim a lokacin da aka ce ya yanka ɗansa, saboda ya sun tarbiyyan da ya ba ɗan, bai yi masa wayo bai ce zo mu je, za mu je wuri kaza, ya kulle shi a ɗaki kawai ce to an ce in yanka ka. A'a, kiran sa yayi kawai, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Kullum ina ba da misali da wannan. In ɗayanmu yanzu ya sayi waya ya ba ɗansa ko kwamfuta, yana so ya karɓe wannan kwamfuta ko waya, ina gani sai dai ya yi ma ɗan wayo yadda zai ya karɓa. Da ya buga masa waya yana wani wuri ce zo zan karɓi wannan wayan, a ranar ba zai kwana gida ba. Waya ba ran yaron ba, amma ku dubi Annabi Ibrahim, ran ɗan zai karɓa. Ya ce na ga a mafarki cewa iyanka ka je ka yi shawara mai ka gani. Me ya faɗa? Ya abati fa'al ma Umar, ka aikata duk abin da aka umurce ka. Shi yasa Allah ya yabe su bayan su aikata wannan shi, inna hadha lahuwal bala'ul azim. Wannan shine bala'ul mubin, wato jarrabawa mai girma. Mutum ya haifi ɗa bayan ya yi shekara 96 bayi da ɗa, Allah ya ba shi ɗan bayan ya tsufa, ɗan ya kai matuƙa, yana taya shi aiki, ya kai yadda za a more shi, kuma a jarrabe shi sai ya yanka wannan ɗan, ya yadda ɗan ma ya yadda yana da wayo a yanka shi. Wannan shine Allah shi falamma aslama wa tallahu lil jabina wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqata ru'ya. Allah ya yabe shi sosai. Annabi Ibrahim ya zama kuduwa, ya zama duk wani mai addini yana ƙoƙarin ya danganta kansa zuwa ga Annabi Ibrahim, sai ya zama uban annabawa saboda jarrabawa da Allah maɗauki sarki ya yi masa, kuma ya ci wannan jarrabawa. To kaga wannan kiransa da ya yi da neman shawaran da amsan da ɗan ya bashi, to ya samo asali ne daga tarbiyyan da aka ba wannan ɗan. Wannan bai yin daidai da wanda in aka aje abu a gida ɗaukewa yake yi, sai an sa mai gadi in wane zai fita ka dinga shajinsa. Akwai Allah yara irin haka. Mota in ka aje zai ɗauka ya je ya buge ya dawo, haka yake. Zai sai da kayan gida har to abun toilet aka ce da wasu yara za su cire su je su sayarwa. Yanzu ya yi daidai da wannan ya abati if'al ma tu'mar? Me bambancin su? Ɗa ne wannan, shi ma wannan ɗa ne da uba. Kawai bambanci shine tarbiyyar da aka ba wannan da kuma tarbiyyar da shi kuma wannan ya samu. Allah maɗauki sarki ya datar da mu. To lallai wato wannan abun lura ne. Aƙida ita ce za ta samu mutum wannan, kuma ta mai da shi ya zama mutum, ya san cewa duk abin da Allah maɗaukin sarki ya hukunta ba yadda za a yi ba zai faru ba. Walidhalika atharuhu alhamida fi hayati alwaladi fi dunya wal akhirah. Wannan yin haka ɗin, tarbiyyantar da ɗa akan aƙida ta musulunci da abin da aƙida ta ƙunsa, yana da sakamako mai kyau a rayuwar ɗa duniya da lahira. Lima yaskubuhu al-imanu fil qulubi min mashaa'iri tuma'anina war rahatin nafsiyya, saboda abin da ke samu a ransa, a zuciyarsa na imani da natsuwa a cikin ransa in ya samu wannan, bai da wata damuwa saboda ya yi imani da Allah maɗaukin sarki, ya san ma asabahu lam yakun li yukhti'ahu wa ma akhadahu lam yakun li yusibahu. Duka irin waɗannan ya riga ya san su, kuma ya yadda duk abin da yayi Allah maɗaukin sarki zai yi hisabi, zai sakamako da abin da yake mai kyau da aljanna, mummuna kuma za a yi sakamako da wuta. Wannan ya zauna a zuciyarsa, a rayuwansa, wannan abubuwa su suke tafiyar da rayuwar wannan yaron. To sai ka samu baka da matsala da yaronka, ko a ina za ka iya jefa shi ya samu kariya saboda ya samu waɗannan al'amura. Wannan kenan wato abin da malam ke faɗi kenan. Wal istiqama, za a samu kuma daidaito ala dinillahi, akan addinin Allah. Fa kullu tarbiyatin, duk wata tarbiyya, buniyat ala ghairi hadha al asas, wanda aka gina ba akan wannan ginshiki ba, Fa innaha laysat bi shay, ba tarbiyya bace. Duk tarbiyyan da ba a gina ta akan aqida ba, da ba a gina ta akan musulunci ba, to lallai za a ji mai tarbiyyan da wanda aka tarbiyyantar a ɗaya tarbiyyan a rana a nan gaba. Saboda shine yau mai firul mar'u min akhihi ko wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Za a ji su a nan gaba saboda uba bai sauke nauyin da Allah maɗauki sarki ya ɗora masa ba. Tarbiyantar da mutum akan ya zama ɗan duniya ba an hana ba, bi ma'ana karatun boko ya je domin ya samu aiki, ya samu sana'a da zai riƙe kansa, amma ba shine asasi ba. Da an rinjayar da wannan akan ɗaya tarbiyyan ta addini ta aƙida, to za a samu matsala kuma a wannan yaron duk inda aka kai. Maimakon uba ya dinga samun lada, to kullum Allah wadde za a dinga yi. To kuma da an yi Allah wadde, to lallai sakamako zai isa ga kabarin uban, ga inda uban yake, saboda yana daga cikin sakacin da ya yi, bai ba yaron nan aƙida ba har ya yi aiki mai kyau domin a bashi lada. Allah ce to duk abin da aka gina tarbiyya ba akan wannan ba, to tarbiyyar nan ba komai ba ne, damuwa ne za ta zawo ma mai ita. Idh la ma'ana lil hayati bi ghairi al aqidati al islamiyya, domin rayuwa ba tare da aqidan musulunci ba ba ta da amfani. Walaysa yasluhu akhiru hadhihi al umma illa ma salaha bihi awwaluha. Malice ba abin da zai gyara wannan al'umma ta zama al'umma wanda take a daidai da take samun nasara a kowane lokaci, take zaune akan dugaduganta, sai abin da ya gyara al'ummun farko. A dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'yan sahabbansa ba su da yawa, da ƙarshe ma koransu aka yi a garin da aka haife su, suka bar gonakinsu, gidajensu, wasu har da iyalansu suka bari, domin akwai wanda suka fita ba tare da 'ya'yansu ba. Da ya ɗauko 'ya'yansu fita, ce ina jikokinmu ne, baka isa ka fitar da su ba. Da ya ɗauko matansa zai fita, ce ina ai ɗiyarmu ce, sai dai ka batta a nan. Da ya je ya kwaso dukiya, ce ina a nan ka samu dukiyan. Haka zai haƙura ya ƙara gaba. To da yake sun je da imani da aƙida mai kyau, haka suka yi har suka rinjayi duniyan nan gaba ɗaya. Shi yasa Allah kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atin kathiratin bi idhnillah. To Allah madaukin sarki ya bayani akan wannan, saboda me? An tarbiyyantar da su ne akan addini, akan aƙida mai kyau. Za ga yaro na sahabi yadda yake rayuwa ba daidai ba ne da yara yadda suke rayuwa a yanzu. Kwanaki mun yi bayani tsakanin sahabbai guda biyu da aka shekarunsu 14 za a je yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da su. Aka ce ɗayan mutanen ɗayan suka ce ya Rasulallah, wannan maharbi ne, ya iya harbi, shekara 14, saboda ana so ya tafi yaƙi, shi ma yana so. Annabi ce to shikenan, ya zo mu tafi tunda ya iya harbi. Ɗayan sai ce ya Rasulullah, to kuma in mu yi kokuwa ka da shi nike yi ni kuma. Ce to zo ku gwabza. Annabi ya ba su dama su gwabza, kuma ya ka da shi. Ce to dukkan ku zo ku tafi. Yara 'yan shekara nawa? 14, yana matakin yaro tukuna, amma me suna so a yi da su abin da za a yi aikin alkhairi. To kaga tarbiyyar da suka samu kenan. Haka baban Jabir a lokacin kafin a fita yaƙin Uhudu din ya kira Jabir, bai kai a fita da shi yaƙi ba, ce banda akwai ƙanninka da yayyenka mata ne, ba wani namiji da zai kula da su, na so in tasa ka a gaba ka fara shahada tukuna kafin ni. Haka babansa ya gaya masa. Ya ce to amma akwai mata ‘ya'yana wanda kai kaɗai ne namiji, ba mai kula da su sai kai, saboda ka wane da wane suna bi na bashi, in an je an girbe gonan dabino don Allah ka biya su kaza. Ya gaya masa bayani, ce kuma ina ganin kaina ni ne farko wanda zai yi shahada a gobe. Kuma haka ɗin ya faru. Shi Abdullahi bin Amru bin Haram, baban Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu. Jabir yana ƙarami ya riƙe wa'annan abubuwa. Bayan baban shi ya rasu, ya yi bayanai masu abin nan, har ya zo ce ya zo ya gaya ma Annabi abin da babansa ya ji. Annabi ce to ku je ku girbe gonan. Aka samu masu bin bashi sun fi ƙarfin abin da ke gonan. Aka je aka yi ko buhu ɗaya ne ko biyu, kila ana bin buhu 30. Nabi ce to in ka girbe ka sa su a buhu, kada ka yi taɓa komai, ka neme ka kira ni tukuna. Ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi je ya zauna, ce to a kira su su zo. Suka zo, a ɗibi wannan a ba wannan, duka sai da aka ga bibiyan su. Jabir ce ban gama abin da ya ragu daga cikin, wato ban gane an ɗibi wani abu daga wannan dabinon ba. Ina ƙaramin me yaro, saboda tarbiyyar da ya samu ya riƙe abubuwa da yawa da babansa ya gaya masa da amana. Inda wani ne ba zai gaya ma Annabi ba, sai ce to yanzu tunda ana bin sa bashi, in muka biya mu kuma me za mu ci? Irin yara yanzu misali wanda babansu zai rasu ana ya rasu ana bin sa bashi, sun ce su a raba kuɗi kawai a ba su, ba su yadda a Biya bashin babansu ba. Da yawa har da mata haka suke yi. Saboda haka kullum ina gaya ma mutane, kada ka yi ƙoƙarin tara dukiya don ka tara ma 'ya'yanka ko iyalanka. A'a, ka yi musu abin da za ka biya musu kuɗin makaranta, abin da za su ci su sha, ba abin da za ka tara musu ba. Mutum sai ya gama wahala, ya gama ciwo bashi, yana mutuwa, wallahi su abin da ya tara ko da bashi ne su yi ƙememe su ce ba za su biya ba. Na gaya muku an taɓa zuwa za a raba wata miliyan 1 a nan, a da ni da Imam aka samu a wannan lokacin, mata guda biyu da wani mutum shi lauyan su ne suka zo suka ce a raba musu, ya za a yi a raba da sauransu. Mijin ya rasu, aka kasafta aka faɗi yadda za a raba wannan miliyan. Bayan sun tafi, lauyan ya dawo ya ce mana, wallahi malam, ana bin mijin nasu wanda ya rasu kusan miliyan 130. Yana da gidan mai, yana da tankuna ko guda biyu ne. Mun yi su sai da ɗaya daga cikin ko da tankunan ma da gidan man a biya bashi, sun ƙi, sun ce tankuna za su yi ta ɗauko mai ana ba su. Wannan return da aka ba su na wata ne shine suka zo za a raba miliyan 1 ɗin nan. Sun ce shi ya ciwo bashi, shi ya ji abinsa, shi je a lahira ya biya, su ba ruwansu. Kaga yana wahala ne don me? Don su yanzu sun manta da shi, ba ruwansu. Aminu Daurawa haka ya faɗa kwanaki, ce ya an kawo masa gado za a raba wani miliyon, biliyon ma ya ce kusan dubu mutum ya mallaka, a miliyon 1000, sorry. Sai ce daga cikin miliyan 1000 ɗin ana bin sa miliyan 80. Aka kira yaran da matan aka ce to fa ana bin sa wane yana bin sa kaza, suka ce wallahi ba su yadda ba, ba za su biya ba. Ce ku biya ga takarda, ce ina, sai dai ya je kotu. Ya je kotu aka yi winning su biya, ba yi winning ba shikenan sun tafi da abin nan ɗinsu. Ya ce kafin kwana 3 yaran sun fara rarraba motocin da ya bari. Ce wata daga cikin ƙaraman matan tashi sai ta turo, ya ce sai da ta yi min forwarding text ɗin da wani abokinsa ya turo masa cewa in ta gama idda yana son ta aure tun kwana 3. Haka ya ce ta yi da ce malam ka gani abokinsa wai ya in na gama idda zai aure ni tun kwana 3 ban abin nan ba. Da mutum zai yi wajen tarbiyyantar da ‘ya'ya inda zai samu ladansu a bayan ya mutu, kullum ya dinga samun alat, don yana daga cikin abun da mutum zai samu har ma iya tashi a kiyama ya ga tulin lada, ce ai shi bai irin wannan ake ba, ‘ya'yanka da ka bari a baya ne. To shi yasa mu tarbiyyantar da ‘ya'yanmu akan wannan addini, ba akan neman duniya kawai ba. Daga lokacin da mutum ya tarbiyyar da mutum zama dan duniya, zai zama dan duniya din, baya tunawa da babansa. Wallahi akwai yara da ba su taba daga hannu su yi ma iyayensu addu'a ba, ko so ɗaya, ko a sujjada ko a wani wuri, ba ruwansu. Ya tafi kawai ya bar dukiya, shikenan magana ya ƙare. Allah ya tsare mu. To kaga tarbiyya akan wannan shine babban abu, shine kuma wato abin da ya gyara wancan al'umma ta farko shine zai gyara wannan al'umma, shine ƙarfin aƙida da sanin shari'a da bin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin komai don Allah. Daga cikin abin da muka koya, anna النهج الأقوم في تربية الولد بعد تلقينهم مبادئ العقيدة البدء بتربيتهم على مائدة القرآن العظيم. Daga cikin manhaji wanda yake daidai akan tarbiyyantar da 'ya'ya bayan talqinihim mabadi al-aqida, talqin bayan laqana musu, abinda ake kira laqana, ka koya ma mutum, ka faɗa ya faɗa ya koya, shi ake kira at-talqin. Shi yasa sai an laqana masa kalmatu shahada. Ka laƙana ma yara, wato bayan ka laƙana musu, ka koya musu mabadi, abubuwa da ake buƙata a aqida, to albad'u bi tarbiyatihim ala ma'idati alquran alazim, ka fara tarbiyyantar da su akan wato teburin alqur'ani, ka karantar da su alqur'ani bi hifzihi, wajen haddatar da su alqur'ani, wa tilawatihi, da karanta alqur'ani, wa tadabburi ma'anihi, da kuma sanin ma'anan alqur'ani, yin tadabburi, wal amalu bi muqtadahu, da kuma aiki da alqur'ani. Wannan shine abu na da ake so yara su taso a kai. Wa hadha huwa at-ta'sisu tarbawi as-salim. Allah ce wannan shine ginshikin tarbiyya wanda yake kubutacce, wanda yake kuma ake buƙata kowane uba yayi. Allazi alaihi, wanda akan wannan tarbiyyan, wa min khilalihi, a sakamakon wannan tarbiyyan, yanhadul bunyanu tarbawi, ake samu wato tasowa na gini na tarbiyya ya taso akan wannan, wa ya takamalu, ya cika, wa ya tanasaku, ya samu ya zama mai ƙarfi. In ba akan wannan ba sai a gama wahala, kai daga ƙarshe sai yaro ya ƙare ko a irin rehabilitation center.
Ko a bostal ko a wani wuri dai kawai, saboda tarbiyyan da ya samu ya zama ɗan ƙwaya ko ɗan wani abu, shikenan sai a yi ta fama, a yi ta fama. Aƙida babu ita, ƙur'ani babu, addini babu, komi babu, masallaci baya zuwa, shikenan. To kenan uba mai zai samu da wannan ɗan? Sai kaga babu ko ɗaya. Iya kawai ya koya masa karatun da yi a boko, in likita ne ya koya mai likitanci, in lawyer ne, in menene ya koya masa wannan abun, shikenan. In yayi sa'a yana aiki mai kyau da wannan abun, to shikenan. In aka yi rashin sa'a da ci ya samu hanya na cin hanci da rashawa da cutan al'umma, to kaga duk abun zai dinga komawa shi baban, saboda shi ne ya yi sakaci a wajen tarbiyya, bai yi abun da Allah maɗauki sarki ya ɗora masa ba. To kuma sakamakon da yaro ya yi mummuna zai dinga riskansa. Wannan kenan. Allah maɗauki sarki ya tsare mu. Anna muhimmatal aba wa mas'uliyatihim tujahal auladi min ash-shumuliyya bi makani, wato muhimmancin uba ga 'ya'ya da kuma nauyin da ke kan uba akan 'ya'ya, wato yana da abin nan abu ne wanda yake ya game dukkan komai. Ba wani ɓangare da za a ce ɗa baya bukatan ubansa, babu wannan ɓangare. Tun daga haihuwa har zuwa lokacin da zai yi aure ya bar gidan uba, yana akwai ba wani ɓangare a rayuwansa da baya bukatan mahaifi. Shine ma'ana minal shumuliyati bi makanin, wato abu ne wanda ba a iya ma kwatanta shi a yadda uba yake da matsayi ko muhimmancin uba ga 'ya'yansa. Idh tantazimu umurul ma'ashi wal ma'adi, domin ta haka ne ake samun rayuwansa ta duniya da makomansa za ta tsaru daga lokaci yadda aka tarbiyyantar da shi daga gida. Wata tawakha salahu duniya wal akhirah, kuma nan ne za a samu gyaruwan duniya da ta lahira. Wa haza yastad'i al-fiqh fi ad-din. Malai ce to fa wannan yana buƙatan fiqhu a addini, sanin me ma tarbiyyan, sani ya zan tarbiyyantar da wannan yaron, sanin ɗabi'a yara a marahil ɗinsa tun daga haihuwa har zuwa shekara 14, sanin waɗannan ɗabi'a na yaro, kai mu'amalansa a kowane marhala a ɗabi'an da yake kai. Domin ɗan shekara 4 mu'amalansa ba daidai ba ne da ɗan shekara 7, ɗan 7 ba daidai ba ne da ɗan 10, ɗan 10 ba daidai ba ne da ɗan 14. Haka kowane marhala da yanayin yadda ake mu'amalantar wannan yaron da yake wannan marhala. To sai ka samu kanka kila kana da waɗannan marahil ɗin gaba ɗaya, kana da ɗan jariri, kana da ɗan shekara 4, kana da ɗan 7, kana da ɗan 10, kana da ɗan 13, kana da ɗan 14, kana kuma da ɗan 15. To inda ka biyo daga na farko ka samu ka haddace waɗannan ƙa'idojin, shikenan masu zuwa ba matsala, real ne ka riga ka san shi, kawai za ka yi su, yi nan, ka yi nan, ka yi nan, haka shikenan. In mutum bai san su ba, to ba zai gane ma hanyar da zai biya mai da su ba. Sai ga wani uba ya zo ya gaya maka wata magana, in ka kalle shi abin da zai gaya maka game da yansa ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza. Ce to kai yanzu mai kai tun da ka haife shi, mai ka masa kada ya zama haka ɗin? Sai ga ba ko ɗaya. Yanzu kuma ya kai matsayin yana son ɗan ya zama abun nan yaƙi, yana kaza, yana shaye-shaye, bai kwana a gida, yana kaza, yana bin mata, yana to sai ka tambaye shi tun da ka haife shi mai kai don ka tsare shi daga wayannan abubuwa? Sai ka samu ba ko ɗaya, zero. To ta ya ba zai zama ba? Dole ya bi, saboda yanayin da ake ciki yanzu, ga wayoyi, ga abokanai, ga abubuwa da yawa, shi kuma uba bai yi komai ba. 100 suna ja. To ya kamata kai kuma ka zama mai, sai ka riƙe da hannu biyu, ka haɗa da haƙora, sannan da addu'a, sai ka ga kayi bitin ɗin waɗannan 100 masu fisgansa, sai ga ya dawo. Amma ba haka ba, sai su fisge ɗa a hannunka kawai, shi kenan, sai zama tsakaninka da ɗa iya wannan ubantakan kawai, amma sauran kan babu ko amfanan sama a duniyance baka da shi. Da yawa wasu iyaye za ka ga haka yake, amma ya gama wahala wajen karantar da yara, ya zama yana yanzu abun da iyaye yara ne suke bauta ma iyaye, yanzu an yi akasi, za ga iyaye su suke bauta ma yara. Wallahi in ka kula, in kana bibiya tun daga haihuwa, lokacin da iyaye suke wahala wajen karatun yaransu yanzu, makarantu yadda suka zama tun shekara 2, nursery, play group, waye waye, extension lesson, kaza kaza, kai ta wahala. Da ƙarshe zo rubuta waye kuma sai an bashi, sai an biya kuɗi kafin ya ci waye ɗin. Duk wahalan da aka yi tun daga yana ƙarami.
In an zo wajen neman abin nan, sai an samu wani, don point ɗinsa ba zai kai ba, sai ana da wani a jami'a kafin ya samu. Duk wahala sai mutum ya tuna, a to wahalar nan da na ta yi tun shekara 2, 3, bayan ya shiga firamare an sa mai lesson, ya je junior WAEC an ƙara masa extension har shida, senior WAEC duka da kuɗin da na biya, duk wahala a banza kenan ya tafi. To wa'annan abubuwa duka rashin sanin hanyoyin da za a bi wajen shiryatar da yaro ya zama mutum. To Allah maɗauki sarki sai ya sake mutane, sai ya bassu da dabarunsu, domin Allah maɗauki sarki a lokacin da kake neman taimako a wurin Allah, to shi kuma sai ya sauƙaƙe maka hanyar taimakon, sai ya shiryatar da kai, ya nuna maka taimakon. Daga lokacin da kaga dabaran ka ne shi zai kai ka ga ci, to shi kenan Allah sai ya bar mutum. Shine ana inda zanni abdi bi, ni ina na inda bawa na yake zato na. To mutum kullum ya nemi taimako a wurin Allah, kuma ya ƙoƙari ya tabbatar da ɗansa yana kan aƙida mai kyau. Allah ke faɗi: wal wuqufu ala mujriyatil hayati wa anmatiha liyata'ahhala al waladu li umuri dunyahu wa liyaquma qabla dhalika biwajibati diniya wa ya'rifu haqqa rabbih azza wa jalla wa huquqal khalqi. Malai ce daga cikin abin da ya kamata iyaye su yi, mun karanto, mutum ya tsaya akan majariyatil alhayati, akan al'amura na rayuwa na yau da kullum, wa anmatiha, da abubuwa da rayuwa ta kunsa na yau da kullum. Me yasa? Liyata ahala alwaladu, domin wannan yaron ya zama ya samu ahaliya, ya zama ya yi zama ready akan duk wani challenges da za su same shi a rayuwarsa, a duk wani abun da zai iya fuskantansa a nan gaba, domin li'umuri duniyahu, al'amarin duniyansa. A nuna masa duniyan nan tana samuwa ne daga yanayin shi kuma ƙoƙarin da yake yi domin samun duniya. A nuna masa wa'annan. To yaro in aka shirya shi, to sai ga duk yanayin da ya samu kansa zai iya. Akwai yara za ka ga ko mashin ba sa iya hawa saboda gatan da aka suke. Mashin wannan in motan su bai zo ba, sai dai su uni a makaranta, ba sa iya hawa mashin. Ballantana ashe za su taka daga nan zuwa Murtala su koya su je gidansu, ba sa iyawa. Yanayin tarbiyyar da aka ba su kenan. To irin wa'annan ran da babu ubansu, wannan gatan ran da babu, to su da sauran matan a gida sun zama ɗaya kenan, saboda an nuna musu shagwaba ya kai matsayi, ba a shirya su domin su fuskanci rayuwan da suke ciki ba. A'a, ana gani akwai kuɗi, komai za a masu. Mun gaya muku akwai wasu yara da ake kawo su nan. In an kawo yaro, wai ko a mota bai iya buɗe ƙofa ya shiga, sai direba ya sauka ya buɗe masa ƙofa kafin ya fito. Kai, akwai wanda ba an buɗe mai ƙofa ma ba zai taka ya je aji ba, wallahi sai direba ya ɗauke shi a wuya ya kai shi aji. Haka muka yi ta fama, da ƙyar muka hana ihu, wai shi dole sai direba ya ɗauka, direba haka zai ɗauke su a nan wai ya kai aji ya zaunar. Haka aka koya musu a gida. Allah, nan wurin ba labari aka bani ba. Har mun yi ta fama sai da muka kira iyayen, muka ce wani irin tarbiya ne wannan? Da ƙyar yaro ihu yake ta yi in an aje shi, wai zai taka daga nan zuwa makaranta, zuwa aji. An aji a nan fa bakin gate, sai direba ya buɗe boot a mota, ya ɗauko jaka, ya ɗauko yaro, ya ɗora shi a nan, ya kai aji ya zaunar kafin bai bai ya tafi. Astaghfirullah. To kaga irin waɗannan ai akwai abubuwa da ya to wannan daɗin da suke gani, in ran da babu su, babu shi, irin waɗannan yaran ba abun da za su iya yi ma kansu, ballantana su yi ma wani. To ya kamata a bar mutum ya gogayya da yanayin rayuwa da yake ciki. Shine malam ce ya ta'ahhala alwaladu li umuri duniyahu, ga al'amarin duniyansa, ya zama a shirye yake, yanayin da ya samu kansa zai iya tafiya da shi, zai iya tafiya da shi. Wal yaquma qabla dhalika biwajibatihi ad-diniya, kuma kafin haka din ya tsayu da wajibinsa na addini da Allah ya ɗora masa, ya san haƙƙin ubangijinsa, ya san kuma haƙƙin al'umma. Yara su san wannan, ga haƙƙin Ubangiji, ga kuma haƙƙin alkhalq, halittu. Daga cikin abin da muka koya, anna tahsin al-auladi wal amala ala himayatihim min al-mu'athirati al-thaqafiyya al-wafida matsalabun ani mulih. Malai ce katange yara da aiki tukuru domin kare su min al-mu'athirati thaqafiyya, daga tasirantuwa da wayewa na turawan yamma ko ma na kowane irin wayewa wanda ya saba ma addini, Alwafida, abin da ake kira alwafida, wayewa na Turawa yamma wanda yake shigo garinmu wanda ba namu ba, shine ake kira, shi yasa ake kira baƙi alwafidun. Kamar wanda suke zama a Saudiya wanda ba 'yan Saudiya ba, ana kiransu alwafidun. Wayannan muwatinun, waɗan kuma wafidun. To a thaqafa, hadara, me civilization ko da yake zuwa daga waje, to dole ne a kare yara. Ba duk abin da ya shigo na wayewa ba ake bari yara su ɗauke shi su riƙe. A'a, akwai abubuwa da yawa wayewa ya saba ma addininmu da yawa. To sai a ce to wannan musamman ɓangaren abin da ya shafi mata, shine nan ne aka fi samun matsala na wajen wayewa na yamma, yana saba ma al'ada, yana sabawa addini. To sai a yi ƙoƙari domin a kare yara daga waɗannan al-thaqafiya alwafida. To yin haka ɗin ga uba matsalabun an abun nema ne na yanzu, ba a jira sai gobe ko sai nan daga ba. A'a, yanzu yanzu halin da muke ciki, uba ya kamata ya san waɗannan abubuwa, sannan ya kare ‘ya'yansa daga su. Kuma matsalabun aniyun mulihun, abu ne wanda yake yana nan a ciki, kuma dole ne mutum ya yi tsayin daka domin ya kare ‘ya'yansa daga waɗannan ɗabi'u ɗin. Wa yaqa'u al-juz'u al-akbaru min dhalika dhimnu mas'uliyati al-aba. Mali cewa to yanki mai girma akan wannan ya ɗoru ne akan iyaye, lima yatamatta'una bihi min muqawwimati at-tahsin al-mubakkir, saboda Allah madaukakin sarki ya ba su dama da iko na katange yara sun suna ƙanana, domin yaro tun daga ya fara buɗe ido babansa zai gani, maganan da zai fara koya daga babansa da mamansa. Iyaye kaga su suke da wannan wato dama wanda za su iya fuskantar da yaro. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa duk wani ɗa da za a haifa, za a haife shi ne akan fidira. Iyayensa ne suke mai da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majuse. Kaga kenan iyaye suna da tasiri wajen canza ma yaro ɗabi'an da Allah ya halicce shi a kai zuwa ɗabi'a wanda suke kai. In ba Yahude ne, sai yaro ya taso ba Yahude. In iyayen Nasara ne, sai yaro ya taso ba Nasare. Idan musulmi ne, to dama yana kan fitira. Idan kuma masu bauta ma wuta ne, sai yaro ya taso akan wannan, sai ɗauka shi ne daidai. Sai ran da ya girma, to nan ne sai ya fara tunani akan abin da iyayen suka ajiye shi a kai, in har bai tasirantu da shi ba. Wasu ga sai sun girma sai su canza addinin iyayensu da suka taso, wasu kuma sai su tafi sai kaga sun gaji iyaye a wajen addini da ɗabi'a da komi. To suna da wannan fawa Allah ya ba su wajen canza tunanin yara sun suna ƙanana. Wa lima tawaqahum shar'u bihi min amanatil waladi. Na biyu, saboda abin da shari'a ta ɗora musu na amanan wa'annan yaran, domin ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ar-rajulu ra'in fi ahli wa mas'ulu an ra'iyati. Mutum makiyayi ne a iyalan gidansa, kuma Allah zai tambaye shi kiwon da ya bashi. Daga cikin kiwon da ya bashi, me ya koya masu na addini, ya aka ya wani ƙoƙari yayi domin ya kare su daga fitintinu na duniya da na abin da zai su fuskanta a lahira. To Allah ya ɗora musu saboda wannan amana. Wal amalu, to kuma saboda su yi aiki ala wiqayatihi, domin su kare wannan yaron, wa tafsirihi, domin ilmantar da shi, bi kulli ma yurdihi fil hawiyati al adab, da duk abin da zai gangarar da shi zuwa halaka, zuwa jahannama ko wuta ta halaka. Al'adab ɗin nan bi ma'ana alhalak, abin da zai gangarar da shi da halaka, fil fikiri, wajen tunani, wasuluki ko ɗabi'u, wa jumlatil awa'idi, ko kuma al'amura na yau da kullum. Za ka ga shi ne aka samu wani a Kano ya ce babu Allah shi, saboda wannan tasirantuwan da wannan ba a kare abin nan ɗinsa ba, wato tunaninsa ba. An bar shi kawai ya fara tunani, ya karanta wannan, ya karanta wannan, bai san Alkur'ani ba. Shine ya fito shi yanzu shine wanda aka yanke ma hukuncin kisa ko a kwanaki ɗin nan. Kaga ya ce babu mai ba Allah, saboda tunaninsa ba a kare shi ba, ya gurɓace, ya ɗauko ɗabi'a a mai sunan shi aƙidu alwafida wanda suka zo daga ƙasashen waje, ya adopting ɗinsa, kuma sai ya fara aiwatar da shi a aikace. Shikenan akwai irin su yanzu haka kila da yawa da yawa a cikin matasa, musamman 'yan boko da suke ake tura su karatu waje. Mun zauna da wani ya yi karatu a China, a Rasha, kasan su irin 'yan ba Allah ne. Shi ya tasirantu da wannan, in ka ji maganganunsa su ma abun zai baka tsoro sosai sosai.
Saboda ya tasirantu da ga mutum kullum ya yi karatu, musamman jami'a, za ga yana tasirantuwa da abubuwan da malamansa suke gaya masa. To ko da yana da addini yana magana, sai ga yana tsinto abubuwa da yawa daga waɗannan abubuwa. To dole ne a yi wannan, a kare tunaninsa. Faddinul hanif min al-kamali wa shumuliya bihaythu yafi bi kulli hajatil insan. Malace addinin nan da muke gani, addini wanda ke miƙe, yana da cikan da gamamme da duk abin da mutum yake buƙata a rayuwansa na duniya, addini yana da shi. Domin shi addini bai kulle mutum ya hana sa abun nan. Amma kaga Kiristoci, akwai inda zaka sashe ba aure. Kai, wannan fitira ta yadda da shi? Wannan ba addini ba ne. Ko kuma sai a yi aure a ce to kuma babu saki, shi ma ya saba ma addini. Domin akwai yanayin da dole sai an saki shine ake samun mai zaman lafiya. Amma sun ce in an yi aure ba saki, amma kuma suna saki saboda sun saba ma mai fitira da kuma shari'a. Domin shari'a ita za ta gaya maka abu, akwai yanayin da za ka yi kuma sai a baka mafita. Addini Allah shi abin da yake bari ba zai taba, wato abin da akwai abin da muke kira Allah maɓata fala, wato Allah ba zai kaɓa kulle abu ba ya sa sakata baka da mafita. A'a, duk yadda ya kai zaka kana da me mafita. Shi haka abin yake. To amma wasu sai su kulle kansu, sai su sa sakata, shikenan sai su shiga abin da ake kira haraj. Ko shi kuma addinin mu Allah wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, babu haraj a addini. To addinin nan ya ƙunshi duk abin da mutum zai ji daɗi a rayuwarsa, addini ya ƙunshi wa'annan abubuwa. Wannan kenan li kullil usur, kuma kowane zamani ake in aka karanta maka addini, ake gaya maka abin da addini ya koyar, sai ga kaman yanzu ne aka saukar da wannan addini. Wa yahdi lillati hiya aqwam, shi kuma addini yana shiratarwa da abin da yake daidai. Daga cikin abin da muka koya, annal aba'a awwala ma yan'amu man yan'amu bi salahil waladi in ahsanu tarbiyatahu wa tahdhibahu. Mun koya cewa uba ko iyaye su ne farkon wanda za su mori ɗa, amma fa da sharaɗi in sun kyautata tarbiyyarsa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi, idza mata al-insanu in qata min amalihi, ko an in qada anhu amaluhu illa min thalathin. In mutum ya rasu, duk ayyukan samun ladansa sun yanke sai uku kawai. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatun jariya, aw ilmu yuntafa'u bihi, aw waladun salihun yad'u la. To farko wanda zai more gyaruwan wannan dan a duniya da kuma lahira shine uba, saboda da yayi abun kirki sai ya masa addu'a, Allah ya ji kan iyayenka. Ɗazu ɗazu na ji mala yana gaisawa da wani, yana ce Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ji kan iyaye. To in yayi mummunan abu kuma, to haka za a zage shi kuma har ya sami mai iyaye. To farko wanda zai mori ɗa in ya zama mutumin kirki shine iyayen su sa su mora, domin su suka tarbiyyantar. To duk aikin da yi, akwai malamai da suke gani duk wani aiki da ɗa ya yi na ƙware, to iyaye suna da lada, ba sai ma ya yi musu addu'a ba ma. Da ya zo masallaci ya yi sallah, suna da lada. Da ya gina gidan marayu, suna da lada. Da ya ba wani kyauta, suna da lada automatic kawai. Wasu suka ce a'a, sai aikin da ya yi ne wanda ya yi ma iyayen, ko kuma irin aikin da su iyayen su suka koya masa, suka tarbiyyantar da shi akan wannan aiki. Iyaye sun nuna masa ciyarwa a kowane lokaci, ya koya. Iyaye sun nuna masa duk ayyukan alhairi, shine sai ya shiga cikin umumi man da'a ila hudan fa inna lahu min al-ajri mithlu man amila ko mithla man amila bihi min al-ujuri. Wato yana da lada, duk wanda ya kira wani zuwa ga shari'a, to yana da lada gwargwadon duk ai wannan da ya bi wannan shari'an, aikin da ya yi yana da lada. Kai ka koya ma mutum abu, ka nuna masa hanyar alkhairi, sai yana yi, to duk lokacin da ya wannan aikin alkhairi kana da lada. To sai zama in kai ka koya ma ɗanka ayyukan alkhairi, zuwa sallah da wuri, kada a rasa jam'i, karatun Alƙur'ani, ci da hannun dama, yin addu'o'i na yau da kullum, in za a fita gida, kai ka koya, to daga lokacin da ya yi, kai ma kana da wannan ladan ba tare da ma ya nufi ya ba ba. To haka saɓanin kuma shi in uba ya yi sakaci, bai koya ma yara ba tun a gida, yaro kullum da hannun hagu yake cin abinci, zai shiga gida ba sallama, an yi sallama ya ce mhm, haka ya koya a gidansu, irin waɗannan abubuwa, to shi ma uba zai samu wizir ɗin wannan abu. To saboda haka wanda zai fara moran ɗa Ba in ahsanu tarbiyatahu wa tahdhibahu, idan suka kyautata tarbiyyantar da wannan yaron da kuma tsabtace aqidansa da hankalinsa, to wanda zai fara moransu shine uba. Kama annahum tanaluhum ghawa'il alwaladi, haka kuma sharrin da ɗan yake ɗauke da shi, shi kuma zai same su in asa'u tarbiyatahu, idan ba su kyautata tarbiyyar yaron ba, in suka munana tarbiyya, yadda za su samu tarbiyya mai kyau sakamakonsa, to haka kuma mummunan tarbiyya shi kuma za su samu. Duk abin da ya yi aka ce Allah wadda zai samu uba, saboda shi ya yi sakaci a tarbiyya. Wa tilka sunnatul hayati, malam ce wannan haka tsarin rayuwa yake. Na ƙarshe, annal aulada juz'un min al'aba, ɗa yanki ne na uba, ba ka taɓa riba ɗa da uba ko uba da ɗa, juz'un min al'aba. Fahum imtidadun insaniyun, ta nan ne ake samu wato tsari na mutum tun daga kaka, za ka jance wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane, shi ne ma'anar imtidadun insaniyun. Wani in ka san family ɗinsu da ka gan shi kawai sai ka tuna kai kamar yana da alaƙa da suwane da suwane, ko maganansa ko wani abu nashi dai kawai kana tambaya kuma sai ka ji haka ne, imtidadun ne insaniyun. Ta nan ne ake samu zuriyar mutum ya yi ta tafiya. Wa tafridu fihim, yin sakaci a irin wannan 'ya'yan, wa ida'atuhum, da tosartar da su, to ilqa'un nafsi ila tahaluka, jefar da kai ne zuwa ga halaka. Saboda misali in mutum ya tozartar 'ya'yan suka zama 'yan daba, masu ƙwatar waya, masu sare mutane, masu sara suka, masu shaye-shaye, diloli na wiwi misali, sullun suna koya ma mutane wannan aikin, sun sari wannan sun karɓi waya, sun kashe wani sun karɓi waya, sun kwashe mota, mutum haka yaransa suke misali. Kana gani me zai samu wannan yaron? Kaga ya jefa kansa ila attahaluka kenan, in ji malam. Wa huwa ma naha anhu shar, kuma shari'a ta hana mutum ya sani ya jefa kansa a halaka. Kama anna alqiyama bil amanati ala alwajhi al-atam min alqiyam bi furudi ad-din wa wajibatihi, mutum ya tsaya da amanan da Allah madaukakin sarki ya dora masa akan yadda Allah yake so, akan alwajhi al-atam, akan fuska wanda take daidai, min alqiyam bi furudi ad-din, yana daga cikin tsayuwa da al'amarin addini na wajibi, wa wajibati, da kuma wajiban addini. Hadha wa naqulu kama allamana Allah tabaraka wa ta'ala, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman. Allah yana sifanta bayin Allah mutanen kirki daga cikin addu'o'in da suke yi, sai ya Allah ka ba mu da matanmu da zuriyarmu su kasance sanyin ido, bi ma'ana su zama mutanen kirki wanda ambatonsu da jinsu da ganinsu yana sanyaya mana ido, ba jinsu da ganinsu da ko ambatonsu yana munana mana ido ba. Wani ya ce da ya ga kol da bai sani ba sai ji zuciyarsa ya buga, wataƙila ɗansa ne ya aikata wani abu. Uba aka yi gaya mun da ni da shi, ce da na ga kol da ban sani ba sai wani ya yi kaza, kawai shi kenan hankalinsa ya tashi, ya rasa da zai. Wasu yara da yawa suna sa iyayensu hawan jini da yawa da yawa, musamman mata, ta yadda suke son ‘ya'ya kuma ‘ya'yansu fanɗare, kullum a police station, yana kotu, yana faɗa da wani, ana nemansa, ana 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 ana. Ka je ka bi cikin gari ka gani, ka ga yadda ‘ya'ya suka zama. Allah ya kiyaye. To mutum bayin Allah har annaba suna roƙon zurriya tayyiba. والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. Littafi ya ƙare, sati mai zuwa sai mu fara sabon littafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.